الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lokaci za mu yi magana a taƙaice akan abin da ya shafi zakar da kai da kuma sallar idi. Babu shakka Ubangiji maɗaukakin sarki ya shar'anta zakar fidda kai bayan an gama azumin watan Ramadan. Wannan zakar fidda kai da musulmi suke bayarwa bayan an gama azumin watan Ramadan alama ce ta nuna godiya ga Ubangiji bisa abin da ya musu na falala, bisa abin da ya musu na rahama, ta hanyar shar'anta musu azumtar watan Ramadan da sanya musu albarkatai masu yawa a cikinsa, da kuma ba su dama da ya yi har suka gama azumin watan Ramadan lamun lafiya. Don haka sukan yi wannan zakar fidda kai domin su nuna godiya ga Ubangiji. Wali tukmilu iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ubangiji ce domin ku kammala adadin kwanakin watan Ramadan kuna azumin sa. Wali tukabbiru Allah ala ma hadakum, kuma ku gode, ku yi wa Allah kabbara bisa abin da ya shiryar da ku, ya nuna muku na shirya, sannan wala Allah ba ya godiya. Saboda haka ita wannan zakar da kai alama ce ta cewa mun yi godiya da irin tagomashi da kyauta da falala da Ubangiji ya mana ta hanyar shar'anta mana azumin watan Ramadan. Yan uwa, zakar da kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya farlanta ta kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullah dan Umar cewa ya farlanta zakar da kai ga kowane musulmi, kowane musulmi, namiji ko mace, yaro ko babba ko yaro. Ubangiji ya shar'anta mana fitar da wannan zakka. Za a fitar da ita, mutum zai fitar da ita daga abin da ya yi saura na abincinsa na wannan yini. Wato duk mutumin da Allah ya bashi abincin da zai ci a wannan yini, to abin da ya saura ya fitar ya ba wa ɗan uwansa. Ita wannan zakkar da kai tana da hikima. Hikimar farko ita ce wacce muka faɗa, wato ta zama godiya ga irin rahama da falala da shiriya da Ubangiji ya maka ta hanyar azumtar watan Ramadan. Hikima ta biyu, domin ka ciyar da wato ɗan uwanka, ka taimaka masa. Hikima ta uku, ta zama maka ainihin shuku ga abin da zai iya yiwa ya wakana a cikin azuminka na nakasa da tawaya. To waɗannan hikimomi guda uku su ne suka sa aka farlanta ko aka shar'anta wannan zakka ta fidda kai. Na farko godiya, na biyu ta zama tu'matan lil masakin, wato ta zama abin da zaka ciyar da miskinai, su ma ka shigar musu da farin ciki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku shigar wa da ɗan uwanku farin ciki a wannan rana ta hanyar ku ba su su ma abin da za su ci su sha su yi walwala, su san cewa wata rana ce ta musamman aka shiga, wato ranar sallah. Zakar da kai wato ba sai mutumin da yake da kuɗi ba, kamar yadda muka faɗa, don abin da ya yi rara daga cikin abincinka na wannan yini to ka ɗauka ka taimaka ɗan uwanka da shi. Sa'i ne guda ake fitarwa, kowane mutum zai fitar wa kansa sa'i guda, zai fitar wa iyalansa, kowane mutum zai a fitar masa da sa'i guda. Abinda ake nufi da sa'i shine wato ainihin mudu huɗu, mudu huɗu shi ke sa'i ɗaya. Kowane mutum za a fitar masa da sa'i ɗaya. Ana fitar da sa'in nan daga mafi rinjayen abin da mutane suke ci a garin, wato iya mafi yawan abincin da ake amfani da shi. Ka fitar daga ainihin alkama, ko ka fitar daga ainihin masara, ko ka fitar daga shinkafa, wanda su ne mafi yawancin abin da mutane suke ci a ƙasashenmu na Hausa. Don haka gwargwadon abin da Allah ya hore maka, to za ka fitar da mudu guda, a sa'i guda daga kowane mutum.
Wanda yake ƙarƙashin ka kana ciyar da shi. Idan abin da kake da shi bai wuce ka fitarwa kanka ba, to sai ka fitarwa kanka, sauran kuma Allah baya kama ka da abin da bai baka ba, da abin da bai baka iko a kansa ba. Idan mutum yana da abin da zai fitarwa kansa, ya fitarwa da matarsa, amma bai da abin da zai fitarwa da 'ya'yansa, to shi kenan sai ya fitarwa da abin da ya sawwaka. Idan yana da abin da zai fitarwa da 'ya'yansa, amma bai da abin da zai fitarwa da mutanen da suke karkashinsa kuma yana ciyar da su wanda ba 'ya'yansa ba, to sai ya fitar ma waɗannan 'ya'yan nasa, sauran kuma Ubangiji ba zai kama shi da abin da bai ba shi iko a kansa ba. Wato kana fitarwa ne gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka. Sannan kuma ita zakar da kai ana fitar da ita ne wato kafin sallar idi, kafin sallar idi lokacin ta yana farawa, wato ana iya fitar da ita kafin wato sallar idi, kafin idi da kwana 2 ma, wato ranar 28, ranar 29, to ana iya sai fitar da zakar da kai kafin kwana 2 ma da sallar idi. Sannan ka fitar da ita har ila yau kafin a fita, wato liman ya gama sallatar sallar idi. Don haka kafin ka fita sallar idi ka tabbata cewa ka gama raba zakkarka, ka gama wato isar da ita wanda ya kamata ta isa, ka gama kaiwa wanda duk ya kamata ka kaiwa. Wannan shine abin da ake buƙata. Idan ka fitar da ita bayan liman ya yi sallama, bayan an sauko daga idi, to wannan sadaka ce kamar sauran sadakoki, baka fitar da zakka ba. Ba a cewa ana bin ka bashi, amma kuma dai ba za ka samu ladan zakkar da kai ba. Haka ana son a bayar da ita tun daga ranar 28, daren 28, daren 29, sannan kuma da ainihin da safe kafin liman ya yi sallama da a gama sallar idi, mutum ya tabbata cewa ya fitar da zakkarsa ta fidda kai. Wannan ita ce zakkar fidda kai. Sannan kuma akwai wato batu da malamai suka yi na fitar da kuɗi maimakon abinci. Wasu malaman sun tsaya akan cewa lallai sai dai ka ba da ainihin abinci, domin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bayarwa. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, idan har zakar da kai ɗin nan hikimar ta shine a shigar da farin ciki ga mumini, babu shakka yana da kyau wato a shigar masa da farin ciki da abin da zai faranta masa rai. Idan za a bashi abinci, wato za ka bashi masara, amma ba da kuɗin da zai sarrafa masarar, kaga kenan kamar baka ɗauke mishi damuwarsa ta ranar ba. Ka haɗa shi da masara, amma kuma ka ba shi da kuɗin da zai kai nikan masara, ba shi da kuɗin da zai ainihin haɗa kayan miya a yi masa miya da zai ci tuwon sallah. To kaga a nan baka fitar da shi daga damuwa ba. Shi yasa wasu malamai suka ce idan akwai buƙata ana iya fitar da kuɗi. Wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa. Kuma Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala shi kansa yana cewa in har akwai buƙatar a fitar da kuɗin, to ana iya ba da kuɗi. Don haka idan wasu sun ba da abinci, to wasu kuma sai su ba da kimar kuɗin abincin. Wato mutum ya kintaci wato iya sa'in da yake kansa zai yi nawa, ko iya sa'in gidansa gaba ɗaya in aka haɗa kwanan shinkafa kaza ne, to kwanan shinkafa kaza ɗin nawa kimarsa in sayan ta zai kama kuɗi kaza, to yana iya dunkule wannan kuɗin kuma bayan an kai mashi wannan fakirin abinci ta wasu ɓangarori, shi kuma ce to ga kuɗi. Kaga kenan ya samu abin da zai sarrafa wannan shinkafa, an fitar da shi daga damuwa, shi ma an sanya masa walwala da farin ciki a cikin zuciyarsa. Sannan akwai sallar idi a wannan rana. Sallar idi wasu malamai suka ce sunna ce mu'akkada, wasu malamai suka ce wajibi ce. Ibn Taymiyyah yana da shi masu cewa wajibi ce, shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin sallar idi ba, ba taɓa yin sallar idi Annabi bai fita ba, a kuma kowane yanayi, hatta a halin tafiya sallar idi ta kama ana yi. Saboda haka kaga shi ana shi hasashe sallar idi wajibi ce. Ala ayi halin sunna ce mai ƙarfi, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarci a fito, wato musulmi su fito kansu da kwarkwatarsu, hatta matan da suke haila Annabi ce a fito da su, ɗan mata wanda suke haila a fito da su, da waɗanda suke wato ba ma sa fita su je ko ina, to ranar sallah kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Afiya, Annabi ce duk a fito da su, a tafi da su filin idi, illa iyaka dai waɗanda suke ba sa cikin tsarki to su ƙaurace wa musalla, su ƙaurace wa wurin mahallin sallah, su koma gefe can guda domin su halarci addu'a ta musulmi, su halarci alkhairin wannan rana. To Shi yasa wasu malamai suka ce kaga tunda har aka ce hatta macen da take haila, hatta macen da take ba ta ma fita, ruwa ce an tsare ta a gidansa ba a gidansu ba ta fita, an ce a fito da ita, to wannan yana nuna girman wato ita sallar idi din. Sallar idi wato tana da hukunce-hukunce ga wanda ainihin ya halarce ta. Idan aka je filin sallar idi ba a yi mata nafila gabaninta ko bayanta, wato ba kamar sallar juma'a in ka je kafin liman ya zo za ka yi nafila, ko kuma ma ko da liman yana kan mimbari za ka yi nafila matuƙar ka shiga masallaci ko ka shiga filin sallah. To ita sallar idi babu ainihin nafila la qabla wala ba'da. Sannan kuma ba a yi mata kiran sallah, ba a yi mata iqama, ba a yi mata kiran sallah, ba a yi mata iqama. Sannan kuma da yayin da liman ya zo ainihin zai gabatar da sallah sannan ya huɗu ba. Saɓanin sallar juma'a ita sai an gabatar da huɗu ba sannan kuma wato a zo a yi sallah. To ita sallar idi sai an gabatar da sallah sannan kuma a yi huɗu ba. Ya saba sunnar Mustafa sallallahu alaihi wa sallama a ce za a gabatar da huɗu ba sannan sallah. Ko da mutane za su watse sai dai ka haƙura, in za su watse ma su watse, amma dai sai bayan an gama sallah ake yin huɗu ba. Sannan kuma a yayin da ake sallah na akwai kabarbari, wato bayan kabbarar farko ana so a yi kabbara bakwai. Sannan kuma in an ɗago daga ruku'u, wato in an ɗago a raka'a ta biyu, ta ma bayan kabbara ɗagowa ana son a yi kabbara ainihin guda biyar. Raka'o'i guda biyu ne, ana kuma bayyana karatu a cikinsu, ana karanta Fatiha, ana karanta ainihin sura. Idan so samu ne ana son a karanta ainihin suratu Sabbih isma rabbikal a'la, suratul Ghashiya. Wannan in an ya samu, in bai samu ba a karanta ma kowace sura ta samu ta sawwaka a karanta. Wannan ita ce sallar idi. Ana so kuma idan mutum ya tafi ta hanya wajen dawowa ya saba hanya. Sannan kuma kafin a je ana son wato a yawaita kabarbari a yayin da ake tafiya, shine wani tukabbirullah ala ma hadakum, wato a yawaita kabarbari a hanyar da ake tafiya. Sannan kuma ana so wato mutum idan zai tafi wato ya samu ya ci koda dabino ne, ko da dabino ne kamar ya ci wutiri uku ko biyar ko bakwai, abin da ya sawwaka. Wannan ita ce sallar idi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta kasance bayan azumin watan Ramadana domin nuna farin ciki ga wannan dama da musulmi suka samu suka bauta wa Allah a cikin waɗannan kwanaki na azumin watan Ramadana, suka samu kusanci da Ubangiji, suka samu gafararsa da rahamarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.